إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin wannan daura ta mu ta karatun usulul thalatha da arba'un Nawawi, in ba a manta ba mun kawo cikin hadisi na 7, za mu tashi a kansa. Hadisi ne ke cewa an Abi Ruqayyata Tamimi bin Ausi ad-Dari radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ad-dinu nasiha thalathan. A wannan ruwayan naku bai ce salatan ba ko? Yace addinu nasiha, qulna liman, sai muka ce liman ya rasulullah? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim, rawahu Muslim. Hadisi yake cewa addinu nasiha, shi addini nasiha ne, addini nasiha ne. Wannan ruwayan nawa sai ce mai salatan, manzo Allah ya faɗi cewa addinu nasiha, addinu nasiha, addinu nasiha, ya faɗi su uku. Qulna liman, sai muka ce ga wane ne ya zama nasiha ya rasulullah, ya manzo Allah? Qala, sai ce lillahi, nasiha ne ga Allah, wali kitabihi, nasiha ne ga littafin Allah, wali rasulihi, kuma nasiha ne ga manzan Allah, wali a'immatil muslimina, kuma nasiha ne ga shugabannin musulmai, wa ammatihim, da kuma amawa wanda ba malamai ba, ba shugabanni ba, su ake kira amawa. To nasiha ne ga dukka kenan. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. To ga maganan malamai akan matsalan, bari mu karanto magana Imam Nawawi. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam ad-din nasiha lillahi wa likitabi wa lirasuli wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim, sai ce qala al-Khattabi, qala al-Khattabi. Wane ne Imam Khattabi? Shine wanda sharhin Abu Dawud ya sa mai suna Ma'alim Sunan fi sharh Sunan Abi Dawud. Sai ce an-nasiha kalimatun jami'atun ma'anaha hiyazul al-hazzi lil mansuh lahu. Nasiha kalma ce wannan ta tattara ma'anoninta shine me? Shine neman samun rabo ga wanda ake ma nasiha, shine ma'anan nasiha. Qila an-nasihatu ma'khudatun min an-nushi ar-rajulu thawbahu. Yace wasu sun ce an ɗauki nasiha ne daga kalman cewa nasaha ar-rajulu thawbahu, mutum ya me ya nasaha thawbahu idza mada khadahu, idan ya me ya lulluɓe shi ko ya rufe shi. Fashabbahu fi'lan nasihu fima madha yataharrahu min as-salahi al-mansuhu lahu bima yasuddu min khalali ath-thawb. Yace sai suka kamanta aikin mai nasiha a cikin abin da yake nema na samun gyaran wanda yake ma nasiha, ko wanda yake mai nasiha a gare shi, lahu shine wanda yake mai nasihan kenan, bima yasuddu min khalali athaw, da abin da ke rufe matsala na wannan tufafin. Yanzu in tufafi ya lulluɓe ka, ya rufe maka mai illoli, ko kuma in ka nade tufa misali, ko yage ba za a gani ba. To kaga me? To yanzu nasiha ita ma aka ce maka an maka nasiha, ma'ana ana son ka gyara kuskuren da ke akai saboda ka sami me? Ka sami abin da ake so na rufin asiri. Wa qila innaha ma'khudatun min nasahatu al-asal idza saffaituhu. Wasu kuma suka ce an ɗauko shi daga maganar mai cewa nasahatul asal, ma'ana na yi nasiha ga ruwan zuma, idza saffaituhu, idan na me na gyara shi, na tsaftace shi, mina shama'i, daga me, daga waɗannan abubuwan da suke faɗa a cikinsa. Yace shabbahu takhlisu alqawl min algishi bi takhlis alasli min alkhalati. Iska kamanta tsarkake wasu kalmomin da za ka yi wani sun tsarkaka daga algushu, ya kamanta shi da me, da tsarkake ruwan zuma da me, daga abin da zai cakuɗu da shi. Sai zama nasiha shine me, ka tsarkake wasu maganganun da za ka faɗa mutum wanda zai ji daɗi ya gyara abin da ke na kuskure. Dukkan su in ka kalla ma'anoni masu kyau, ko ba haka ba? Dukkan su ma'anoni masu kyau. To sai Imamu Nawawi yake son ya mana bayani akan menene nasiha zuwa ga Allah. Sai ce qala al ulama'u, malamai sun ce amman nasihatu lillahi ta'ala fa ma'anaha, Ita cewa addini nasiha ne ga Allah mai girma da buwaya, ma'ananta shine mai an yansura ko an yansarifa ila al-imanu billahi, shine mutum ya juya zuwa ga imani da Allah, ma'ana ka imani da Allah kenan. Wan nafai shirk, ka kore shirka ga Allah, wa fa nafai shirku anhu, da kore shirka daga gare shi, wa tarkul ilhad fi sifatihi, da kuma barin yin ilhadi, ma'ana karkacewa daga sifofin Allah. In Allah ya ce siffan shi kaza, ka ce a ba abin da ake nufi kenan, abin da ake nufi kaza, kamar suke cewa in an ce Allah na da hannu, sai ce a ba hannu ba ne, na da ni'ima ake nufi. An fahimci wannan? To da barin ilhadi, wa wasfu bi sifatihi al-kamal, da kuma siffanta Allah da siffofi masu madaukaka, masu karam cikakku, wal jalal kulliha, da siffanta shi da siffofi cikakku wanda suke dukkan su, wa tanzihuhu, da kuma tsarkake shi subhanahu mai tsarki ta'ala mai daukaki, an jami'i anwa'in naqais, da tsarkake shi daga dukkan mai nau'o'i na naqasu, ma'ana samun tawaya da rauni, wal qiyamu bi da'atihi, da kuma tsayuwa da yin da'a akan abin da Allah ya mai ya ce a mai da'a, wajtinabu ma'asiyatihi, da kuma nisantan saban Allah, wal hubbu fihi, da so dan shi, ka so mutun dan Allah. Kaga an ƙara mai ta me alwala'u wal bara. Wannan karatu namu yana da alaka sosai. Idan aka ga da an gama usul salasa an dawo kuma me shi ma ya ƙara mai abin da so dan Allah, wal bughdu fihi, da kuma ƙidan shi, wa man wadatu man ata'atu man ata'ahu, da kuma kaunan wanda ya yi ma Allah da'a, wa mu'alatu man asahu, da kuma me kin wanda ya saba masa, wa jihadu man kafara bihi, da kuma yin jihadi ga wanda me ya kafirce da Allah. Kai, Allahu akbar. Wal i'tirafu ko bi ni'matihi, da kuma yin i'tirafi, ma'ana yin ikrarin ni'ima Allah, kace Allah ya man ni'ima kaza, kani alhamdulillah, da ina cikin kaza amma gashi Allah ya man ni'ima kaza, wa shukruhu alaiha, da kuma gode ma Allah akanta. An fahimci wannan? Wal ikhlasu fi jami'il umur, da kuma yin ikhlasi a dukkan al'amuran Allah, dukkan abin da Allah ya umurce ka kai to kan ikhlasi, wa du'a'u ila jami'il awsafi al madhkura, da kuma yin addu'a akan dukkan sifofin Allah wanda aka ambata. An fahimta? A ce menene? Ya khaliqu, ya maliku, ya raziqu rizquni, ko ya gafuru ighfirli. Kaga wannan yin me? Yin addu'a da sifofin Allah ne. Wal hathu alaiha, da kuma kwadaitarwa akan yin addu'a kan waɗannan. Wa talattufu bi jami'in nasi aw man amkana minhu, da kuma yin tausasawa ga dukkan mutane ko kuma ka sami iko akan masu tausasawa. Wa haqiqatu hadha al awsaf raji'atun ila al abdi ko ila al abdi fi nusihi nafsahu. Yace waɗannan kuma siffofin gaba ɗaya suna komawa ne zuwa ga bawa wanda ke makansa me shi yake makansa nasiha da kansa. Ya zaka makanka nasiha, ka gane cewa wannan ba daidai ba ne in bari, wannan daidai ne kuma in yi. Wallahu ta'ala ko ganiyun an nushu an-nasi. Allah ya mabuwayi shi fa ya modaci ne kan yin nasiha ga duka mai yin nasiha. Shi ba za ka Allah ma nasiha ba, nasiha shine kai waɗannan abubuwan. Saboda wani zai ɗauka cewa in aka ce kai ma Allah nasiha, to ya zaka ma Allah nasiha? To ga abin malamai suka ce. An fahimta? Kaga shi ma Imam Nawawi sai ce mai qalal ulama'u, malamai sun ce, tare da cewa mutum ne wanda ya rasu tun shekara, yanzu rasuwan shi zuwa yanzu shekara 700 ne da wani abu, amma shi ma ya lakanto maganar malamai. Sai ce wa amman nasihatu likitabillahi ta'ala, amma abin da ake nufi da cewa addini nasiha ne zuwa ga littafin Allah mabuwayi, ya ce fal imanu bi annahu kalamullahi ta'ala, shine yin iman da cewa shi littafin Allah alqur'ani kenan maganan Allah ne mai girma da buwaya. Wannan daga cikin abin da ka sha wahala a baya. Ahmad bin Hanbal wannan maganan shi sa yaji kurkuku, cewa Qur'ani maganan Allah ne mabuwayi. To a zamanin Ahmad bin Hanbal sun ce kar mutum ya ce kalamullahi ta'ala kawai yayin shiru, suka ce kuskure ne. Saboda me? Saboda lokacin jahamiya suka bayyana cewa suna cewa alqur'anu makhluq, alqur'ani halitta ne. Su kuma Allah suna suka ce me? Alqur'anu kalamullah, alqur'ani maganan Allah ne. To sai jahamiyawan sai suka kaskashi biyu. Wasu su ce alqur'an kalamullah, sai su shiru, suna nufin cewa sun siffanta Sun me? Sun jingina Alqur'ani zuwa ga Allah. Kamar zaka siffanta ina halitta kamar haliccinta. Kana su ce Qur'ani kalamullah, ma'ana suna nufin cewa halittan Allah ne, ba suna nufin cewa maganan Allah ba. Kamar zaka ce mai Baitullahi, gidan Allah, ko naqatullahi, taguwan Allah. Me zaka kira ta taguwan Allah? Shi halice ta. To su ma sun kasance kalamullahi, suna nufin me? Halittan Allah ne. Sai aka ce to sai a ƙara da wani abu. Sai ka ce alqur'anu kalamullahi, sai ka ce gairu makhluq. To su faɗa haka miji. Alqur'ani maganan Allah ne, ba halitta ba ne. Ka kore abin da su suke kudurta a zuciya. An fahimci wannan jama'a? Kaga a zahiri za su na mutane cewa suna daidai da Ahlus sunna, amma ba abin da suke nufi kenan ba. In suka ka sun ka ba su damar su bayani, ce maka abin da suke fasu suke nufi, suna nufin cewa sun jingina halitta ka wanda ya halicce ta ne. Saboda ka sai a ƙara shi sa an kadi ba shari suna na nawa na Shakrabe ya ce alqur'anu kalamullah ghair makhluq, wannan ya samu asali ne saboda wannan matsala kamar na bayani a yanzu. To kai imani cewa alqur'ani maganan Allah ne mabuwayi, wa tanzilahu, kuma saukakke ne daga Allah subhanahu wataala, kai imani shi haka da shi ma. La yashtabihu shay'un min kalamin nasi, babu wani abu daga cikin maganar mutane wanda zai kama da shi, wala yaqdiru ala mithlihi ahadun min al-khalqi, kuma babu wanda ya isa ya kawo kwatankwacin alqur'ani daga cikin halittu. Thumma ta'zimuhu, sannan kuma girmama qur'anin, wa tilawatuhu haqa tilawatihi, da kuma karanta shi gaskiyan karantawa. Da za karanta qur'ani gaskiyan karantawa, ka koyi harfan nashi, sannan kuma ka san ma'anan shi, kuma ka aiki da shi, shine karantawa gaskiyan karantawa. Wa tahsinahu, da kuma me ƙawata shi wajen karantawa. Ba san kana karatun Qur'ani ka rarraka, ana son Qur'ani ka ƙawata shi. Saboda manzo Allah sallallahu yana da almajiran sun iya Qur'ani. Kuma wasu daga cikin sahabbai sun rawaito cewa kaman wata baiwa Allah ne in ban manta ba, ta ce ta ji manzon sana karanta wattini wa zaitun, ta ce ban taba jin mutumin da yake da daɗin murya kamar na manzon Allah ba. Ka gana me yana ƙawata alqur'ani shi ma da karatu kenan. Wal khushu'u anhu, da kuma khushu'i a kansa. To zaka khushu'i da Qur'ani sai ka san ma'anan shi, zaka yi khushu'i. Wa iqamatu hurufahu, da kuma mai tsaida harfansa wajen karanta kenan, fi tilawati, wajen fi tilawa, wajen karantawa. Wa zabbu anhu, da kuma kariya daga gare shi. In ka ga wani abin da za a yi na fasaran ƙarya na Qur'ani, to dole ka kare. In ga mutum ya kuskure dan karanta, dole ka gyara mashi. In mutum ya kuskure wajen aiki da Qur'ani, gyara mashi. Dole wannan shine zabbu anhu, karewa daga shi. Li ta'wili al-munharifin, da kariya daga gare shi daga me fassara, mummunan fassara wanda suke karkatattun mutane wanda ba su bin addinin musulunci. Wa ta'arrud at-ta'ina, da kuma me bijiro da maganganu wanda suke mai suka wal Qur'ani da kuma yin raddi akan su, shine mai ta'arrud kenan. Wa tasdiqu bima fihi, da kuma gaskata abin da ke cikin alqur'ani. Wal wuqufu ma'a ahkamihi, da kuma tsayuwa akan hukunce hukuncensa, abin da Qur'ani ce yi kai, abin da ce bari bari. Ko wa tafahumu ulumahu, da kuma sanin ulumul alqur'ani. In Allah da tana za mu ɗauki wani littafin ulumul qur'ani mu ƙara karanta, kamar mun karanta me ra'iya, ko mun karanta ar-ra'iyatu fi Makki wal Madina ibn Hisar, mun ji. To wannan shine sanin wannan shi ma daga cikin me cewa alqur'ani kana nasiha da alqur'ani wa amsaluhu, da makamancinsa. Wal i'tibaru bi mawa'izihi, da kuma lura da wa'azojin qur'ani. Wa tafakkuru fi ko ajaibihi, da kuma yin ƙoƙarin mai tunani akan mu'jizozinsa. Wal amalu bi hukmihi, da kuma yin aiki da hukuncinsa. Wa taslimi li mutashabihatihi, mutashabihi, da kuma mai miƙa wuya ga wanda ke mutashabih, wanda ba san ma'anan shi ba. Manzo Allah ma haka ya umurce mu. Bayan ya karanta wancan aya, wallazi anzala alayka alqur'ana, menene wallazi fihi ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. To da ya zo karanta wannan aya sai ya ce me? Ya ce ma Aisha, idan kika ga wanda suke bin mutashabihai na cikin alqur'ani, sunan Allah ya ambata a cikin wannan aya. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitna wa ibtiga'a ta'wili. Saboda kamar mutashabih miƙa wuya kawai zaka yi, ba ruwanka da magana a ce sai an fasara. In ka ga wanda suke bibiyar sa, sunan Allah ya ambata cewa suna mai fasarawa ne saboda mai ibtiga'ul fitnati wa ibtiga'a ta'wili. Suna neman su kawo fitina kuma suna neman su mai tawili akan abin da ba su da ilimi akan sa. An fahimci wannan? To miƙa wuya ke game ga mutashabihai. Wal bahthu An umumihi wa khususihi, da kuma bincike akan am na Qur'ani da kuma khas na Qur'ani. Akwai ayoyin suke am ga mamu, ba a iya fasara su sai an biyo ta hanyar muhkam ɗin nan. Wa khasu, za a ɗauki wannan ayatun khasa a fasara a banan wancan am, a ɗauko khas sai a fasara su. Ko kamar me? Zan buga misali.
Bayanin sallah.
Kamar bayanin sallah. Kaga ita wannan bayanin sallah ba za a fasara shi da Alqur'ani ba, sai da fasara da hadisai. Saboda Qur'ani zai ce maka kai sallah, ka tsaye da sallah, kai cikin dare da kuma yini. Ya za a yi to? Sai hadisi sai fasara. Kaga wancan yanzu ta zama mai am, hadisin ce zama mai khas. Haka to ana samu cikin Qur'ani shi ma haka nan. Kaga wani abu ya zo bai bayyana ba ƙarar, sai ga cikin wata aya ta bayyana shi. Kaga ana ta magana kan baban annabi wa? Annabi Ibrahim. An kadi bisa Maryam ya bayani Annabi Ibrahim ya ce babansa kaza ya ce, amma an faɗi sunan shi. Sai suratul An'am ta ce mai iz qala Ibrahim li abihi Azara. Kaga ta ƙara fito da abin nan. Baban nashi ga sunan shi ta ƙara fitowa. An fahimci wannan ko? Na'am. Wan nasikh wa mansukh, da kuma ayan take mai sharewa hukuncin wata ko share wata ayan gaba ɗaya, da kuma me wanda aka share din. Kamar me kenan? Aha. Nasikh wal mansukh alqur'ani. Za ku kawo wata ayan da take shafaffiya a cikin alqur'ani wanda kuma tana ana karantawa? A kawo mana.
Wallati yatina al-fahishata.
Min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atun minkum.
Fastashhidu
Fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw ja'ala lahunna sabila. Kaga da wannan ayan haka take da. Idan mutum aka samu suka yi zina, za a ɗauki mata a kulle su. Haka nan. In Allah ya kawo su fita sun fito shikenan. In ba su samu fitowa ba, haka nan har su mutu.
Da mijin da mata.
A'a, mata.
Ake wanda ba
Ai matan. Sai kuma ya ce wala zani atiyani
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما.
fa'azuhuma, su kuma za su yi abu buge su, takalma a ta bugun su. Walakanta su a gaban jama'a shikenan.
فإن تابا وأصلحا فأعرضوا.
Yawwa, in sun tuba su a nan. Kaga wani ayat kuma kawo wani hukunci kuma daban. Duk da cewa nan zai ɗauka mace da namijin ne ake nufi wanda suka yi zinan su biyu. Amma wacce kaga sai keɓance matan. To amma daga baya fa sai wancan suratul Nur ta ce me? Azaniyatu wa zani fajlidu kullu wahidan minhuma mi'ata jalda. Kaga sai ta kawo hukunci wani ba sai aure ba, sai hadisi ya ƙara fasara wannan aya. Sai ya ce shi mazinaci wanda ke mai aure fa, sai ya ce la yahillu damu ra'in muslim illa bi ida talatin. Daga ciki sai ya ce me asayyibu zani, ko kuma ya ce me ashaykhu zani. Shi me za a yi mashi? Kashe shi za a yi, jefe shi za a yi. Da kuma wata aya da aka shafe wannan ma an daina karanta ta gaba ɗaya. Sai ce me azanitu wa zani fa menene fajriduhuma bagtata ne ko menene ayan take na manta ne take. To ita an share ta gaba ɗaya, ita da hukuncin da karanta ta da an shafe, wacce kuma an share me? An shafe hukuncin amma karanta tana nan. To haka ana samu alqur'ani. To ka san wannan an shafe waccan, wannan ce kuma ka shafe. Yana daga cikin abin da ke taimaka mutum ya san ma'anan qur'ani. In ba haka ba sai ga kamar qur'ani da tuka da warwara. Ko kuma kamar ya ba da hukunci guda biyu. An fahimci wannan? To sanin wannan, ka san nasikh wal mansukh. Sai ce wa nashru ulumihi, da kuma yada ilimin alqur'ani, wa du'a'i ilayhi, da kuma kira zuwa gare shi, wa ila ma zakarnahu ko min nasiha, da kuma me zuwa ga abin da muka ambata na daga nasiha, ma'ana ka dinga nasiha da alqur'ani. Wannan tabbatar da cewa me kai nasiha ga qur'ani kenan. Ana tare da mu jama'a? Sai ce wa amma nasihatu lirrusuli li rasulihi sallallahu alaihi wasallam fa tasdiquhu ala risala. Shi kuma ka gaskata shi wajen me? Wajen saƙon da ya zo da shi, wal imanu bi jami'i ma ja'a bihi, da kuma imani da dukkan abin da ya zo da shi, wa ta'atuhu, da masa da'a fi amrihi wa nahyihi, da yi masa da'a wajen umarninsa da haninsa. Idan ya ce kai kai, in ya ce bari ka bari. Wa nusratuhu hayyan wa mayitan, da kuma taimakon shi yana da rai ko yana matace. Su sahabbai an wajabta musu taimaka mashi me? Yana da ransa, kuma in ya mutu taimaka mashi. Mu kuma yanzu fa mun sami ya riga ya rasu, sai mu taimaka mashi na me? Yana matace. To ya za a taimaka manzo Allah yana matace? Tsare addinin sa, sunnan sa, dole a yi ta ne dace. In mutum ya kuskure a mai raddi, shine musulunci. Amma ya ce maka a'a ka ƙyale shi, ai lahu ma fa'ala wala kama fa'alt. Ai sai kullun nasiha kai dai ka ce ka za ka yi raddi, ba za ka magana kan wannan. A'a, to baka taimaka manzo Allah ba.
Wani ma zai ce kana damun kanka.
Kana damun kanka.
Amma an umumihi wa khususihi.
Eh.
Wannan baya ɗaukan ma'anan umum, aya da ta shafi kowa, aya da hukuncin ta ta shafi kowa, baya ɗaukan wannan.
A'a. To ai aya shi Ayan Qur'ani da ma ya keɓance wasu? Duk da kana ce mazinaci yayi kaza, ana nufin cewa kawai wanda ya zina kawai shikenan a nan, a'a, kowa yayi ta shafe shi. Ai shi yasa Qur'ani ana da wata ka'ida na malaman tafsiri. Suka ce idan aya ta sauka, al'ibaratu bi umumin madha hukumi la li khususil sababi. Qur'ani abu da kisa a lura da shi shine mai gamewan hukuncin gaba ɗaya, ba wai akan wata sauka ba. Qur'ani ta sauka akan mutum ɗaya, ba wai ana nufin shi kadai ta sauka akan shi ba, ba hukunci da ta kalu da shi kadai ba. Duk duniya duk wanda irin wannan za a mishi. Shi na am za mu zo magana, za ka ji shi a cikin ulumul Qur'an. Yawa. Nan shi yasa na fasa muku shi da na karanta muku shi da mufrad ɗinsa. Umumihi ma'ana ayoyin suke umum, su yi magana am gamammiya, wanda sai an ɗauko khasa kuma sai a fasara shi ga gane abin nan. Shi da maganan am da khas. Ba wani ta game da kuma ba ta keɓance wasu ba. Ba ake ba shi ake nufi ba. Za mu zo za ka ji insha Allah a cikin ulumul Qur'an. Eh, insha Allah. Sai ya ce wa mu'adatu man adahu, da kuma yin kiyayya ga wanda ya kiyaya da manzon Allah. Wa muwalatu man walahu, da kuma jibintan ko yin ƙauna da wanda ya kaunace shi. Kaga shi ma ya ƙara me maimaita ko ƙauna dan manzon Allah da kuma ƙidan manzon Allah. Wa i'zamu haqqihi, da kuma girmama haƙƙin manzon Allah. Wa tawqirihi, da kuma me girmama manzon Allah shi karan kansa. Wa ihya'u tariqatuhu, da kuma raya hanyarsa da yi na me wasu ne da sunnoninsa, hanyoyinsa da ya bi na rayuwar addininsa gaba ɗaya a raya su da kuma sunnansa. Wa basu da'awatahu, da kuma yada da'awansa. Wa nashri sunnati, da kuma yada sunnansa. Wa nafi at-tuham anha, da kuma mai kore tuhumci tuhumcin da ake ma sunnan manzon Allah. Wa nashri ulumiha, da kuma yada ilmomin sunnan manzon Allah. Wa tafaqquhu fiha, da kuma yin fiqhu, ma'ana sanin ilimi a cikin me, a cikin sunnan manzon Allah. Wa du'a laha, da kuma yin addu'a a gare ta, kira zuwa gare ta kenan. Wa talaqqufu fi ta'allumi ko wa ta'alimiha, da kuma tausasawa wajen koyon sunnan, ta'allumiha koyanta, wa ta'alimiha da karanta da ita, sai an zama mai ana taushi. Wa izamiha, da kuma girmama ta, wa ijlaliha, da dai girmama ta duka gaba ɗaya. Wa ta'addubi inda qira'atuha, mutum kuma ya zama ladabi lokacin da ke karanta sunan manzon Allah. An fahimci wannan? Wal imsaku anil kalami fiha bi ghairi ilmin, da kuma kamewa da yin magana akan sunnan manzon Allah ba tare da ilimi ba. In baka sani ba kaka ce zaka abana. Wa ijlalu ahliha, da kuma girmama ma'abota sunna. Kaga na daga ciki ko? Sai malami ya sunna hidima, ba kuskuren da ya auka ciki wanda za a yi cewa ya kamata a yi magana kansa, kawai sai ga mutane sun ce ba su san shi. To wannan ba su girmama Ahlus sunna ba. Wanti sabihim ilaiha, da kuma me jingina mutane Ahlus sunna zuwa gare ta. Wanda ya ma sunna hidima a ce Ahlus sunna, wanda bai ma sunna hidima ba a ce ba Ahlus sunna ba ne. Wanda kuma ya zama Ahlus sunna yayi ma sunna hidima amma kuma ya zo da wani abubuwa, sai a mai raddi a ci abin da ya zo da shi na kuskure. An fahimci wannan? Kamar yadda wani na ga suna ta faɗa a Facebook, wani ce Sheikh Jafar ya yi kuskure, wani ce kai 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 magana kan Sheikh Jafar, kai din wa, kai din me kaza kaza, yana zage zage ne, ce kai subhanallahi subhanallahi, wallahi yana faɗa wasu munanan maganganu, nace ban iya makarantawa idan sauka kawai.
Ai za ka ta gani ka.
To yanzu an ce Sheikh Jafar ya yi kuskure misali, shine matsala? A'a, yayi kuskuren, eh yayi. In yayi to Allah ya gafarta mashi, mu nan ba mu tare da shi, Allah ya yafe mashi, shikenan. An fahimci wannan? Amma sai mutum ya ce shi Sheikh Jafar kai ka isa, ka san wa Sheikh Jafar misali.
Waya za ka ta ganin abubuwa.
To kaga wannan shine abin da ba a so.
Ko yawaita a cikin
Su ne kwanan nan da ana ta rigima da su za ka ga.
Abin da ba a so kenan.
Wallahi mutane.
Kama abin da ya faru da azumi. Malam ya salafi yayi raddi, yayi kaza, yayi kaza, sai abin ya haifar da aka shi ma aka mai raddi. Abin ya tashi haya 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 Kaduna kamar za a wannan, sai ana cewa wai akwai wanda suka kafarta ma Sheikh Jafar da Malam Albani a Kaduna.
ai da yawa na gani a cikin.
Eh, zaka sha gani musamman da frame ina zaka su ana ta bugawa. To Allah ya kiyaye. To ko da yaushe ba wai in an ce malam ya kuskure an zage shi ba ne. A san wannan. An fahimta, ka kalli wanda aka saba ma ba shi wanda aka ce ya kuskuren ba. Shin tabbas ya sa mala ya sa mashi? To ko yanzu fa mun fi son gaskiya fiye da mala. Saboda gaskiya ce ta da kai da ita ka shiga aljanna, ba malam ta da kai ka shiga aljanna ba. Saboda tashi alkiyama idan mala ya sa mu Allah zai shiga wuta, ka ce kai ka bi shi ne saboda kana ganin daidai ne, zai ce ba ruwan shi da kai. To ya kamata ka bi kenan?
Gaskiya. Allah ji kan malamin gaba ɗaya, saboda in mutum ya kuskure, in kuskure ne kuskure ne, in ba kuskure ba ne kuma kamai ƙarya a ran tashin kamar ku hisabi. Saboda haka wannan shine a ƙarshe. Wa takhalluq bi akhlaqiha, da kuma yin me halaye da irin halaye ne me na sunnan manzon Allah. Wa ta'addubi ko bi adabiha, da kuma yin ladabi da ladubanta, ma'ana ladubban da suna take karanta kai irin ladabi irin nasa. Wa mahabbatu ahli baitihi, da kuma san mutanen gidan manzon Allah. Wa ashabi, da kuma mai sahabbansa. Kaka kuɓuta daga mai daga shi'anci da nasibanci. Nasibawa ba san mutanen gidan manzon Allah, shi'awa kuma shi'a su kuma rawafid ba su san mai sahabban manzon Allah sai yan kaɗan. Wa mujanabati manibtada'a fi sunnatihi, da kuma nisantan duk wanda ya kirkiro bid'a a cikin sunnan manzon Allah. To a yau kuma in kace zaka me zaka guji mutum saboda ya kawo bid'a ko yayi bid'a, sai a ce maka ka cika tsanani. Shi malamin sunna ne, eh malamin sunna ne, in dai yayi fa bid'a to bid'a ce fa sunanta, ba a gyarawa. An fahimci wannan? Dan Fodiyo baya haka aka zage shi, aka ce ai ba dan ba mai rashin kunya kamar Dan Fodiyo. Malaman sa ba dai samu wani cewa ba su iya addini ba. Amma daga ƙarshe fa yanzu kai ka taɓa jin magana wani malamin Dan Fodiyo a ce maka wani littafin na malamin Dan Fodiyo? Ka taɓa gani? Amma Dan Fodiyon fa ba su saboda shi gaskiya ya kare, ba wai ya kare mutuncinsa ba ne ko ya kare wani malami ba, shi gaskiya ya kare. Su kuma suka kare kansu, sai da haka ito maka magana yanzu an ba za ka littafin su ba da suka rubuta ba, saboda me? Ba su kare addinin Allah ba. To duk wanda zai kare addinin Allah to sai Allah kuma ya ɗaukaka shi. A gama zagin za ta bayyana nan gaba, kina bayan ya mutu ya kai an ce oh a ga malamin ya ce kaza ya ce kaza, gashin tana ta bayyana yanzu. An fahimci wannan ko? Allah ya kiyaye. Wa ta'arrudu li ahad lime li ahadin min ashabihi, nan ne? Okay. Wa tarku wa mujanabati man ibtada'a fi sunnatihi aw ta'arrada li ahadin min ashabihi, ko kuma barin wanda ya bijiro da wanda daga cikin sahabbai, ma'ana yayi yana me ya magana akan wanda daga cikin sahabbai kamar yan shi'a kenan, wani hawi zalika na makamancin wannan. To a cikin wannan yanzu an ce ka nisanci wanda ya kirkiro bid'a. Washin bid'a shi yanzu mutum in ya zo da bid'a yayi bid'a, ko za akwai bambanci tsakanin me man waqa'a fi bid'atin, akwai kuma bambanci tsakanin me man amila bi bid'atin. Akwai mutumin da ya auka cikin bid'a shi bai san bid'a bace, duk bakin ƙoƙarin sa har ya mutu kuma ba a taɓa mai nasiha ba, bai san ma shi halin da ya fada ciki ba, sai ya mutu daga baya gane cewa fa ga abin da malami wannan ya za a yi da shi yanzu. Yana ce wannan malami ya yi kuskure bai kaza, shine kaman kuskuren wa mai littafin mu Imam Nawawi da shi dawa da Ibn Hajar, sun tawilin wasu ayoyi wasu sifofin Allah. To ya za a yi da su yanzu? Sai a ce kafirai ne yan bid'a? A wannan sun yi ƙoƙari sun yi ma sunna hidima, amma sun fada cikin wata matsala, kuma a lokacin ba wanda ya zo ce musu kuskure ne, wala ce sun ki gyarawa. To amma a wannan zamanin sai aka samu malami ya sa abin kuskure ne kuma yana yi, kuma a mai raddi shi ma ya raddi. To yanzu za a yi da shi? Za a haɗa shi da wannan Imam Nawawi? Ba za a haɗa shi da Imam Nawawi ba, sai Imam Nawawi bai sani ba, shi kuma ya sani, har an mai raddi ya mai da martani shi ma. An fahimci bambanci tsakanin wanda a cikin bid'a, shi sa can suke cewa me wa mana sunnatin lazimati lazima allati man taraka minha khaslatan laysa min ahliha. Ya daga cikin sunna wanda take lazima, wanda duk wanda ya bar wani abu daga cikin sunnan baya daga cikin ta, ma'ana ya fita daga cikin Ahlus sunna. Sai suka kawo irin waɗannan matsalolin cewa duk mutumin da ya ɗauko bid'a ta khawarijawa yayi kuma aka mani siyaki abana ya zama khawariji. An fahimci wannan jama'a? Ko kuma ta bayyana ƙarar shi ya san hadisin ya hana aqida ta khawarija kuma sai zai ya zo ya fita daga cikin khawarija ko da ba mai nasiha ba kuwa. An fahimci wannan jama'a? Saboda haka mu kiyaye. Saboda haka duka ka zo a ce maka ai shi malamin nan naku a faɗi suna na Sunusi, a ce Sunusi yayi kaza misali, sai ka ji kana jin haushi, ba kai abin da Allah yake so ba, ba haushi zaka ji ba. A adala ga ya mana kuskuren da yi. An fahimta? Ba ina faɗi domin na isa ba ne, a'a ina ba da misali ne. Kan ma ka zo ka ce za ka kare ni, in ka kare ni ban mu gode maka ba, ka kare addinin Allah.
Ce ai kana da zafi.
Na'am.
Na yi wata na yi kai malamin akwai zafi. Wani
Akwai wata bara ka ba labari wa makociyarmu ta sa hijabi dogo.
Wallahi. Wallahi
Wasu aka ce sai ta tambaye ta, Hala malamin nan namu shi yasa kika hijabi dogo ko? Saboda kuna makwataka da shi. Ya ce subhanallahi. Kamar kana ga cikin masu gulma akan malam, ni malam bai sa ni yin hijabi ba, ni na ga dama na ce musulunci ya ce ni. To amma kuma idan ta faki idan mutane, ta san labari zai dawo ne ta yabo na kuma ga.
Ita ma haka na rasa inda mata take da na son ce to haka kike ce wallahi wallahi akwai ƙoƙari yana da ƙoƙari.
Sai ta yabo na. A to ai malaman ku da nan matan da mafi yawa masu a cikin ɗalibai na.
Wallahi yana da ƙoƙari amma akwai nani.
Saboda na ce ba sa a zo da hijabi mai roba roba, ba na sa a zo da kaza, ba na sa a zo da kaza, shine zafin. An fahimta? Allah ya kiyaye. Ka san zafi a musulunci yanzu? Babu mace tsakanin zafi da jada. Ka san jada? Shine ka tsaya kan musulunci ko da mutane ku ba za su yi ba. Shine jada. Zafi kuma shine abin da musulunci bai ce ba na zafi ka zafafa, shine zafi. Amma da Allah kalli Abdullahi bin Umar da ya ce wa ɗanɗansa Allah tsine maka, Allah tsine maka. Shi nan zafi yayi koko yayi jada ne? Jada yayi. Amma in mu ne yanzu a ce ka gani ma ɗan shi ba tsine mashi ma yayi. Saboda hadisi guda ɗaya ya aiki da hadisi guda ɗaya. To kai ko baka guje mutane masu wanda suke hadisi ɗaya ba. Wancan ma ya ce la ukallimuka abadan, wallahi ba zan ƙara magana ka ba har abada. Kuma ka ce wallahi fa ma kallama hu hatta mata, bai ƙara magana shi ba har ya mutu. Sahabi ne shi ma. An fahimta? To waɗannan wai ba su zama masu zahi ba, sai wanda ya ce duk matan nan bata sawo safa ba, ta zo makaranta ka ta ƙara zuwa makarantar ba, wai shine zafi. Bayan mun an yi magana kan niƙabi, wasu sun ce a ce dole a zo niƙabi, ne ce niƙabi ba dole ba ne. In mace ta sa ta yi daidai, amma in ba ta sa ba zan ce ta yi kuskure ba. Saboda hadisai da suka nuna ba suna cewa manzo Allah ya yi wajabta yin sa niƙabi ba. Amma yana daga cikin abin da in mace ta yi ta fi wanda ba ta yi ba. Hijabi muka ce dole a sa shi har ƙasa saboda hadisi ko aya. Sai na karanta aya fa. Aya ta ce idan kun sa kaya ku rufe abin da kuka sa da hijabi. Na karanto hadisan, na karanto, na yi nasiha ba su iya sauyi ba, amma kullum sai a ce me ina da zafi. To in ba za ka haƙuri ba ko, Allah za ka yi karanta da kowa ba a duniya. Kamar yadda ka ce, haka suke ta magana, ana ta magana, kuma magana yana dawo man.
Wallahi yana da ilimi yana cewa in dai kan ta abin Shagari ne sosai.
An fahimta? Yana dawo man. Yana dawo man da yawa. Shi yasa mata sun fi matsala fiye da maza. Karanta da mata in baka yi haƙuri ba, ba za ka yi karanta da mata ba. An fahimci wannan ko? In kuma kai wasa, sai su yi wasa kwakwalwanka kuma kai ma sai ka zamo shedani. Sai ka zamo shedani. An zo ana karatu in ce ba na son wasa. Yawa ni ba na son wasa, ku ba yara ba ne. To waɗannan yana daga cikin me zafi da ake kirgawa. Na cika zafi, Allah ya kiyaye. Gashi har yanzu ba mu gama ba. A ƙarasa? A ƙarasa? Na'am, wa amma nasihatu li a'immatil muslimin. Amma yin nasiha ga shugabannin mu'minai ya ce fa ma'ana mai fa mu'awanatihim, taimaka masu alal haqqi akan gaskiya. Idan kaga ana sa zalunci shugaba ana mai gulma akan abin da ke ƙarya ne, to dole ka fito ka kare mutuncinsa. Wannan yana daga cikin nasiha gare shi. Wa ta'atuhum fihi, da kuma yi musu da'a kan gaskiya, kaga sai ce fihi ad-damir ya'udu ila al-haqq, da yi musu da'a kan gaskiya ba akan bata ba. Wa amruhum bihi wa nahyuhum, da kuma umarninsu akan me bin gaskiya da kuma hana su akan bata. To idan an zo musu nasiha za a yi sai irin na Bello Yabo a ce tsuntsu gashi nan wanda bai wuce ka buge shi ba ya zo abin kuma malaman Kaduna kaza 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 yanda yake ko shine nasiha? A'a. Wanda malam Murtala ya ce ai sahabi manzo Allah ya fisgo wani ne akan munbari, haka za a yi? A'a. Manzo Allah ce wanda ya so ya ma wani shugaba nasiha a cikin wani abu da ke kyama, ya ce ya riko da hannunsa ya je ya ɓoye da shi ya ga mai gaskiya, in ya karɓa shi kenan, in bai karɓa ba shi ya sake nan da ke kansa. An gama ko ba gama ba? Sai a ce wai in kana haka wai a ce wai ka ci kuɗin abin to shi ma manzo Allah kuɗin ya ce a ɓoye. Tambayar da ya mutum kenan ko? Wai sai tambaya ce wai duk wanda ya ce kar a ma shugaba nasiha, kaga wannan zalunci ne. Ba a ce kar a ma shugaba nasiha ba, an ce kar a mai a bayyane. Da bambanci tsakanin me kar a mai da a gyara da ake mishi. An fahimci wannan? Na'am. To taimakon su a kansa da kuma yi musu umarni da bin gaskiya da kuma hana su akan bin abin da ba gaskiya ba. An kashe wannan fanka. Dole tana ƙara. Wa tazkirihim bi rifqa, bi rifqi, Da kuma tunasar da su amma da tausasawa. Kun ji jama'a? Shi Bello ya tausasa? Malam Murtala ya tausasa? Ba su tausasa ba. An fahimci wannan? Na'am. Wa ilamihim bima gafalu anhu, da kuma tunasar da su akan suka rafkana akan sa. Walam yablughuhum min huquqil muslimin, da kuma me tunasar da su akan abin da suka rafkana daga cikin me abin da bai isa gare su ba ne daga cikin haƙoƙin mutane. Kila wani haƙƙi ya tabbata a musulunci wanda dole shugaba ya mai talakawansa, amma shi bai sani ba, sai ka je ka gaya mishi musulunci ya ce dole kai kaza, musulunci ya ce dole kai kaza a cikin alqur'ani ko cikin qur'ani a bana hadisi Allah ya ce kaza ko manzo Allah ya ce kaza. Wannan na daga cikin ne ina nasiha ga shugabanni. Wa tarkul khuruji bisayf alaihim, da kuma barin fito masu, fito na fito da su da mai da takobi. Kamar da Bello ya da ya gama nasihar shugabannin ya ce duka SL waɗi ne. Ce wala shi yasa nake cewa ku mallaki wannan, ya daga bindiga. Ce wala duk wanda ya hawo man katanga lahi na mai da shi. A fahimci wannan. Wa ta'alifi qulubil muslimin li ta'atihim, da kuma hada kan zukatan mu'mini akai masu da'a. Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri dan Allah, ku yi haƙuri da abin da suke muku na zalunci. Allah ya ce kuma su da'a. Abin da ake so kenan. Kuma kai yau in ka ce kai, ya ce ai shi ma ci kuɗi ne, shi sa kaga yake ta ƙoƙarin a rufa rufa kar a bayyana abin da gwamnati ke. Shi wannan duk ba musulunci ba ne a wajen musulmai. Allah ya kare mu. Sai ya ce me? Qala al-Khattabi, kaga kala kawo magana Imam Khattabi. Ya ce wa minan nasihati lahum as-salatu khalfahum. Yana daga cikin yin nasiha a gare su yin sallah a bayan su. Kaga ce ai azalimi ne, mun ba za mu sallah bayan azalimi ba, a'a, kai sallah bayan sa matukan bai zama kafiri ba. An fahimci wannan? Sai ce mai wal jihadu ma'ahum, da kuma yin jihadi tare da su. Idan aka samu shugaba azzalimi, aka samu ga kafirai za su yaƙi musulmai, sai ce zai je yaƙe su, kai sai yaƙi tare da shi. Musulunci. An fahimci wannan jama'a? Wa da'i sadaqati ilayhim, da kuma ba da sadakoki zuwa gare su, ma'ana a zakka. Idan shugaba ce idan kun fidda zakka ku kawo man, ni zan ba talakawa, to ka kai mashi koda ko azalimi ne. Musulunci ya da ka bashi. Ana fahimta jama'a? Ana tare da mu? Na'am. Sai ce wa tarkul khuruj bisayfi, shi ma ya ƙara maimaitawa, da barin fito na fito da su da takobi alaihim a gare su, idza zahara minhum haifun ko ausu'i ashara, idan aka sami wani zalunci ko kuma mummunan zamantakewa ya bayyana a gare su, sai kai me? Ka kai fito na fito da su da takobi, a'a, ka je ka ga musu gaskiya. Fahimna hada jama'a? Wa alla yagurru bi sana'il kadhibi alaihim, kuma kar a rudu da yaban makarici a kansu. Shugaba ne azzalimi ko kuma mutum ne wanda ke bai da adalci, a samu ne zo ce wallahi ba wani mutumin kirki a duniya kaman wani, to ka a rudu da shi. In ya suna zalunci to a ƙyale shi da rabon da ke na banza, a je a mai nasiha. An fahimci wannan? Na'am. Ko kuma mutumin da ke fada, yake magana akan me batanci akan su, shi ma kar a rudu shi. In dai suna da adalci to a bi adalcin a masa da addu'a kansa. Wa an yud'a lahum bi salah, kuma a dinga me yi masu addu'a cewa Allah ya gyara su. Wa qala Ibn Battal, Ibn Battal shi kuma mai sharhin wa? Ibn Battal shine mai sharhin Bukhari, shi ma yayi ma Bukhari sharhi. Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Rahimahullahu ta'ala ya ce fi hadha alhadith dalilun ala anna nasihatu tusamma dinan. Cewa nasiha ana kiranta addini. Yace mai addinu, sai ce nasiha. Yanzu an-nasihatu huwa ad-dinu. Yace dinan Islami, islaman ana kiran shi mai addinin musulunci. Wa anna din yaqa alal amalu kama yaqau ala alal qawli. Saboda haka kuma addini lalle tabbas yana aukuwa ta ɓangaren magana a aiki, kuma kamar yake aukuwa ta ɓangaren mai zance. Qala, sai ce wan nasihatu fardun ko yujzi'u fihi man qama bihi wa yasqutu anil baqi. Yace kuma nasiha farilla ne, amma tana isuwa, ya isa idan wasu ka miƙe da shi ta faɗa kan wasu. Ko ba ka ba? Yanzu an samu shugaba ya da wani malami ne ke zuwa ya mai nasiha. Yanzu dole ne yana ce muku za mu mai nasiha mu a nan yanzu? Ba dole ba ne. Ko da mutum ɗaya ko yake ma gwamna nasiha shi kadai a Kaduna ya isa. In ya faɗi gaskiya ya tsira, mun tsira. In ya faɗi ɓata ya faɗa cikin bala'i, mun ba mu. An fahimci wannan jama'a? Saboda ka nasiha kenan wani zai iya wakiltan wani. Ba dole sai kowane malami na Najeriya ya yi nasiha ba, in dai shugaba ne.
Idan baka da daman zuwa wajen shi, me za ka yi mashi? Addu'a ta kuma ta'alif qulubun nas ala ta'ati, ko shikenan ka gama abin da za ka yi. To idan wasu ka miƙe da shi, ta faɗa kan wasu. Qala an-nasihatu wajibatun ala qadri taqa, kuma nasiha wajiba ce akan iko, gwargwadon iko. Idan alima an-nasihu annahu yaqbalu ko nusahu, idan kasancewa wanda zaka ma nasiha, idan mai nasiha ya san cewa za ka karɓi nasihansa, kina she ma idan ka san za ka karɓi nasihan ka, kana tabbaci ma za ka karɓi nasihan ka, ba ma ka wahala kenan, ko ba ka ba? Wani ya ji ne sai ya ce wallahi mun ga mashi karɓa ne, wallahi shi ke bayyana muku a yau, ku sani cewa mun sauke na mu. Dama su mutane ake su san cewa ka sauke da ko Allah za su baka lada ne, su Allah ne zai ba lada. An fahimci wannan ko? To idan ka san za a karɓi nasihan ka je kai, in ka san ba za a karɓa ba, to kai nuni ga wanda ka san za a karɓi shi, ka ce dan Allah ka je kai ma nasiha, yayi kaza yayi kaza yayi kaza, ka sauke nawa kai ma yanzu. Shi kuma in ya je ya faɗi, shi ma ya ƙara sauke nawansa, in bai faɗi ba kai ka gama naka. Fahimna hada jama'a, muna tare? Na'am. Wa yuta'u amrahu, kuma ya san cewa za ka karɓi nasihansa, kuma za a yi da'a ga umarninsa. Wa amina ala nafsi, kuma yayi aminta cewa ba za a cuta da shi ba, min al makruh, daga cikin abin da za a wajabta mashi yayi. Kila je zai nasiha a ce dole kai kaza, kai ma a ce dole ya tankwasa wasu abubuwan da shugaba yake nuna cewa gaskiya ne. Kaga wannan na zalunci a ce gaskiya ne. To kaga wannan idan san za a iya mai haka, to kare je. Fa in khashiya adha fa huwa fi si'ati, idan ya ji tsoron cewa me za a cutar da shi, to yana cikin yalwa. Ko dai ya san yadda zai ya gyara wannan cutarwa, yadda za a yi nasihan ba tare da an cutar da shi ba, ko kuma ya sami wani wanda ke ganin cewa shi da nasihan ba a cutar da shi ba, ya gaya mashi, ko na makamancin wannan, ko aika sako wanda za a sami wanda zai iya kai mashi sako a ɓoye a karanta mashi, ba irin buɗaɗɗen wasiƙa yanda wani yayi ba. Ko wani ya ce ga buɗaɗɗen nasiha, wai buɗaɗɗen wasiƙa zuwa gawa ga shugaba wani. Wallahu ta'ala a'lam, Allah mai girma da buwaya shi fi kowa sani. To nasiha kuma kan amatu nas fa, wanda ba malamai ba, kun ba shugabanni ba, ya za a masa nasiha su kuma?
Kamar yadda aka saba.
Su kuma kamar na kasaba a lokaci inna alhamdulillah, ka kawo ayoyi da hadisai akan mutane abin da suke yi, ka tsoratar da su, wannan kayan masa nasiha. To su malamai fa, ya ke ma malamai nasiha su kuma?
Kamar yayi kuskure.
Eh, in malami ya kuskure, shi ya za mai nasiha. Tun ya magana kan shugabannin duniya kawai, bai hada tsakanin shugabannin duniya da lahiran ba, saboda akwai shugabanni da ma ulul amr minkum, a ce akwai malamai, sannan kuma shugabanni na duniya. To idan shi shugaba malami yayi kuskure, ya za a mai nasiha shi kuma? Ya ce aje a gaya mashi, in bai karɓa ba a mai raddi. In ana daman zuwa a same shi kenan, in ana dama. Akwai wanda zaka je ka ba zai karɓe ka ba. To wannan kaga ba ma magana ka je ka mai ka ce zaka yi nasiha. Kamar yadda ya faru tsakanin wa wasu malamai da dokta na Gumi. An ce a zo a zauna a tattauna kan matsalan siti Shawwal da dawo Annabi Isa ce kai Dakta ne, kai ba Dakta ne ba, za a zauna ba za a zama da kai ba, saboda kai ba Dakta ne. Yanzu mai zai yi shi wannan kawai je watsa raddi kawai, ya gama abin zai yi. An fahimci wannan ko? Sannan kuma abu na biyu shine idan an je an gaya mashi ya ƙi bai da tuban shi, ya za a yi? Sai a bayyana ma jama'a, saboda shi tuban malami ba ɗaya yake da tuban shugaba ba. Shugaba in ya zalunci jama'a, idan ta istighfari ce Allah ya yafe mashi, in Allah ya karɓa zai iya biya ku haƙƙin ku da aka tauye muku, shi Allah ya biya ku haƙƙin ran tashar kiyama ya sashi aljanna. Amma shi malami ba tubansa da yake, shi ma zai je ta istighfari? A'a, shi kuma suratul Baqara ta nuna mana tuban malami. Sai ce me? Illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu. Sai suka me? Suka tuba kuma suka gyara kuma suka bayyana kuskuren su. Tuban malami kenan. To in bai bayyana ba, an gaya mashi ya ce eh gaskiya ne, kuma abin da kuka faɗi haka ne gaskiya, na yi kuskure, amma kuma sai ki bayyanawa kamar da ya bayyana wancan kuskuren, sai shiru, sai a ce a to an gaya malam wani ya ki karɓa, ko kuma ya karɓa ya ki bayyana, mu bari mu bayyana muku wani wani yayi kuskure wuri kaza, ga dalilin hadisi ko aya. Shikenan ka saki nawa ke kanka. An fahimta? Karo ne zai ce maka to ai ka mai radi baka je ka mai nasiha ba. To in baka da mai nasiha kuma bayanin bala'i ya zo muku fa, kila malamin Kano yake, kuma ga bala'in da ya jefa ma duniya ya zo garin ku yanzu, kuma kila wani ɗalibin ka ma ya tambaya, sai ka ƙyale haka nan? A'a, yanzu aka bayyana kuskuren karara, ba ruwanka da maganar cewa ai malam wani ne sai an je an same shi, ba maganar wannan.
Saboda shi bala'in malami idan ya faɗa cikin biɗa ko kuma abin nan, mutane su ga shi addini ne saboda malami. Shi ko shugaba ya ci dukiyar mutum, akwai zai ce yayi daidai? Ko min jahilci mutum zai ci zalunci saboda ya ci dukiyar da ba haƙƙinsa ba. Ko ba ka wani jama'a? Yawwa, wannan shine a taƙaice. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.